Waɗansu sun san abin da ya faru satin da ya wuce na wani bawan Allah wadda ya kwanta rashin lafiya. Na tashi da safe sai na ga text message ɗinsa a wayana. Ya yi sallama ya ce, "Malam, don Allah ina so in yi magana da kai. Sunana wane wane, ba ni da lafiya, ina asibiti kaza, amma don Allah ka taimake mu yi magana da kai kafin na mutu." Har yanzu yana waya. Har ma akwai damuwa ko ba damuwa? Ya ce, "Malam, sunana wane wane, ina fama da ciwo kaza, jikina ya mun tsanani, ina kwance a asibiti kaza, ina so mu yi magana da kai, don Allah ka taimaken mu yi magana kafin na mutu." Da na buɗe waya na na gani, sai na kira shi, sai na ji irin yanayin rashin lafiyan ya mishi, zai fara mun bayani. Na ce, "Ka bari ina zuwa." Sai na ɗauki mota na tafi asibiti. Na je na same shi, yanayin ba daɗi. Ya ce min, "Malam, ba wannan jinyan da nake yi ne ya dame ni ba." Ya ce, "Wani rashin daidai ne da na yi a kan hakkokin mutane." Ya ce, "Ina tsoron haɗuwa da Allah da wannan hakkokin." Harka yake irin na sana'a haka. To amma sai ya dinga ha'inci irin wajen estimation haka da ake bayar. Kasan galibi irin wannan na faruwa. Da kansa, da kansa Alhaji Isa ya lissafa duk waɗanda yake riƙe da su wadda ya musu aiki ya kuma ha'ince su. Na ce mishi, "To ka ban namban wayoyinsu." Ya ce duka yana cikin wayansa. Duka muka ɗauka. In ce mishi, "To shi ya nemi ni, ka san ba shi da lafiya?" Ya ce mun, "A'a, bai sani ba." Na ce, "To shi ya nemi ni akan aiki da ya maka na kaza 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 kaza." Ya ce eh, ma'aikacinsa ne. Na ce, "To ya gaya mun ga irin abubuwan da ya yi a wajen maka aikin nan na ha'inci." In ce amma bayi da lafiya, saboda haka muna roƙonka inda hali don Allah ka yafe mishi, ko kuma a yi rubutu a kan abin da yake hakkinka a wajen shi. Ya ce, "Wallahi malam, na yafe mishi duniya da lahira." To shi da ya je asibitin duba shi ma sai da ya ba shi 250,000. Duka muka kira su, mutum biyu ne kadai suka ce a ba su rabin abin da ya haɗince su. Duka shi ya faɗa da kansa. Wallahi da muka koma muka same shi, muka ce mishi, duk wadda ka ba mu sunayen nan gaba ɗaya an warware maganan ka, sun yafe maka, waɗansu an biya su. Wallahi sai dinga alhamdulillah, alhamdulillah. Bayan wannan abin da ya faru kwana 2 Allah ya mai rasuwa. Amma dai wannan maganan ai na san bai wuce sati 2 ba, kuma masa bai kai ba ma, bai kai sati 2 ba. To dama ka yi amfani da damar ka. Inda ya tafi da wannan rigimar, karamar rigima ce. Har yanzu mutanenmu iyalai bashi suke tambaya, waye mai binka bashi? Ba za a tambayi wa ka cuta ba. Allah ya sa kwanciyar hutu ne. To duk lokacin da ka samu dama a rayuwa, kai daidai. Wannan muna faɗa ne saboda masu sana'a da yawa sun shiga wannan abubuwa. In gyaran mota ne a ƙara, idan rufin gida ne a ƙara estimate, idan wayarin ne a ƙara estimate, mai gyaran mashin ya ƙara, mai kaza. Wannan kaya da kake ɗauka, yaushe za ka biya? Yaushe za ka biya? Rana ɗaya ajali ya zo ya cin maka, hatsarin mota ne, a'a wani jinya ne, ka tafi da wannan karikicen jama'an, ya yi da ka yi da shi.